Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za mu sako muku cikakken wannan bidiyon irin yadda 'yan bindigan suka yi awon gaba da su, wanda daga cikinsu akwai inspector na 'yan sanda da kuma sauran mutane daga yankin jihar Kanon Dabo. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka yi wa al'ummar 'yan kasuwan daji sama da mutum 50 yankan rago a jiya Asabar, wa iyazu billahi. Amma masu sauraro, ku gafarce mu, ba za mu iya sako muku bidiyon yadda suke yankan da bidiyon gawarwakin ba, saboda mun kalla yayi muni. Iya kawai wannan bidiyon za mu iya sako muku, shi kuma wancan sai dai mu kawo muku rahoton irin abubuwan da ya faru. Wa iyazu billahi. Tabbas 'yan bindiga ba su da imani. Mun san idan kuka garzaya wasu kafafen sada zumunta irin su Facebook ko Twitter, za ku iya ganin bidiyon irin yadda suka yanka mutane sama da mutum 50, suka musu yankan rago, banda wanda aka yi awon gaba da su. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Yana tafiya yanzu.
Yawa ba shi.
Ngwani suna. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Kabiru Bello Adamu, ɗan sanda da ke aiki a Police Academy Wudil. A jiya da rana na tsinkayi kaina ina kan hanyar tafiya zuwa Kebbi.
Non normal wani mi yi'ata on iyaka bindigaaji ɗin tan on yi'ata.
Domin sada zumunci da 'yan uwana da na baro wajen aiki da su shekarun baya.
Ka faɗi ƙure su jiya.
Domin sada zumunci akan 'yan uwana da na baro aiki gare su. Na gamu da ibtila'i akan hanya, na gamu da 'yan bindigar daji wanda a halin yanzu muna hannunsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon daidaita tsakaninmu da su. Ba mutanen nan mun zauna da su, ba su da ikon, ba su da niyyar cutarwa a gare mu. Sun ba mu shawarwari, kuma mu kanmu 'yan Najeriya ne, mun san duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya nan. Muna mai ba su haƙuri akan su duba mana, su duba Allah, su tausaya mana. Muna da iyalai, muna da 'yan uwa. Wani abun ya zo ƙarshe, su daidaita da 'yan uwanmu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Kai uban me za ka ce?
Iyakacin magana.
A ni ma bayani zan yi?
Ba ka bayani to don uban.
A'a, to, salamu alaikum. 'Yan uwa, jiya ni ne Muntari Kano Tofa Local Government.
Muntari shi.
Eh, saboda haka, dan Allah 'yan uwa da abokan arzika, a taimaka mana akan halin da muke ciki.
To, faɗi maganarka.
Yauwa, a taimaka mana halin da muke ciki, dan Allah, dan Annabi, mun shiga muna neman ɗauki gare ku 'yan uwa, Allah ya taimake ku. Kuma mutanen nan har ga Allah mun yi zaman lafiya da su, sun
Kai ma ka samu abun.
Mun yi tafiya, sun taimake mu.
Ka bari haka nan, kai ka
Assalamu alaikum. Ni ne Ɗanladi, wanda aka fi sani da Musa Rabiu Tofa, a ƙaramar hukumar Tofa da Kano. Mun to daga sabuwar tashar Rijiyar Zaki zuwa birnin Kebbi. To, akan hanyar mu ta zuwa birnin Kebbi, Allah ya gama mu da, mun gamu da ibtila'i na 'yan fashin daji. To, tsakani da Allah, mun a yadda muke dai mu gaskiya suna kyautata mana kuma suna sauƙaƙa mana. Saboda haka.
Ana kyautata ma?
Ubanka ka ce ba a taɓa raga ma ba.
Afuwa. Wayo Allah, wayo, wayo Allah.
A yi haƙuri dan
Afuwa, afuwa, afuwa dan Allah, afuwa. Afuwa dan girman Allah, afuwa. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Afuwa dan Allah, dan girman Allah, afuwa.
Dan Allah taimaka.
Afuwa.
Wayo Allah na. Dan Allah taimaka mana.
Wayo Allah, 'yan uwa muna nema a taimake mu dan girman Allah, a taimake mu. A taimake mu dan girman Allah, a taimaka mana.
Ƙara cewa kana cikin sauƙi, haka yanzu kana cikin sauƙi. Rufe idanu.
Taimaka mana.
To, shi kenan, bari a gaya musu.
Kuna cikin sauƙi yanzu.
An cire abin ne. An cire abin.
Wannan kenan kamar yadda kuka kalla kuma kuka ji irin yadda 'yan bindigan suka tattauna da su kamar yadda suka wallafa bidiyon. A kazalika dai bari mu koma can yankin jihar Neja, inda a nan ne dai 'yan bindiga suka yi wa mutane akalla sama da mutum 30 Wai sama da mutum kusan 50 suka yi musu yankan rago. Al'ummar ƙauyen Kasuwan Daji da ke jihar Neja sun zama na baya-bayan nan da suka fuskanci cin zarafin 'yan bindiga waɗanda suka kwashe kimanin shekaru 10 suna kai musu farmaki a ƙauyukan arewa maso yammaci da kuma arewa ta tsakiya. 'Yan bindiga sun shiga garin akan babura ɗauke da makamai, inda suka tattara mutane kuma daga baya suka riƙa bi suna musu yankan rago, wasu kuma suka harbe su, wanda kawo yanzu an tattara gawarwaki sama da gawarwaki guda 42. Iya gawakin da aka tattara wanda aka yi musu yankan rago, ko dabbobi ne aka ce za ka yi wa dabbobi 42 yankan rago, malam, abin ai da tausayi. Batana a ce mutane 'yan adam ku ta yanka mutane har mutum 42. Wannan na zuwa ne ƙasa da watanni 2, ƙasa da wata 2 da wasu 'yan bindiga suka sace ɗalibai da malamai sama da 200 a ƙauyen Papiri da ke jihar Niger, lamarin da ya tayar da hankulan al'umma. Ga kuma yanzu 'yan bindigan sun ƙara yawan mutum 42 yankan rago, kuma duk a cikin jihar Niger. A baya bayan nan shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da harare kan wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya da sunan murƙushe ayyukan 'yan bindiga, amma kuma babu abin da hakan ya haifar. Sai dai babu wani bayani da ya iya tabbatar da cewa harin na Amurka ya kashe ko illata irin waɗannan 'yan bindiga da ke kai harare cikin ƙauyuka suna kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. A wani saƙo da rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Niger ta fitar, ta tabbatar da harin na ranar Asabar, wato jiya kenan, 3 ga watan Janairun shekara ta 2026, tare da bayyana cewa an kashe mutum fiye da 30 a ƙauyen na Kasuwan Daji da ke yankin Demo a ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar ta Niger. Maharan sun kuma yi garkuwa da wasu mutane da ba tantance yawansu ba tare da ƙona kasuwar bayan sun kwashi kayan abinci da sauran kayayyaki. Suka ƙona kasuwar, suka ƙona komai na kasuwar da baburan mutane, sannan suka yi wa mutum 42 yankan rago suka tafi da wasu. Wasu mazaunan yankin sun bayyana yadda lamarin ya faru, wanda suka ce ya matuƙar gagarumin matuƙar girgiza su da kuma ta musu da hankali. Ɗaya daga cikin mutanen yankin da muka sakaye sunansa ya ce yana zaune a gida sai ya samu labarin cewa wani abu na faruwa a Kasuwan Daji. "Daga ƙauyenmu na riƙa hango hayaƙi na tasowa daga ƙauyen," in ji shi. Ya ci gaba da cewa daga baya ne ake sanar da shi cewa Kasuwar Daji aka ƙona gaba ɗaya. Ya ce ba ma ƙona kasuwar kawai ba ita ce abin matsalar, a'a, an shaida masa cewa an harbe mutane da yawa yayin da aka ɗaure wasu da igiya kafin daga baya aka yanka su kamar raguna, in ji mutumin yayin da yake magana cikin wani hali. Sannan mu ma bidiyon da aka turo mana don mun ga bidiyon yadda kuka san ake yanka rago da dabbobi, haka aka yanka mutane. Wasu an ɗaure hannunsu ta baya, wasu kuma an ɗaure hannunsu da ƙafafunsu. Duk gashi nan a cikin faifan bidiyon muna kalla, amma saboda yayi muni ba za mu iya haska muku shi a gefen YouTube ba, sai dai idan kuka garzaya gefen shafinmu na Facebook za ku je za ku ga bidiyon, mun sassaka muku bidiyoyin. Kamar yadda mutumin ya bayyana, mu ma haka muka tabbatar a cikin faifan bidiyon. Ya ci gaba da cewa ya zuwa yanzu sun ƙirga gawawwaki guda 42 na mutanen da aka kashe, sannan guda ɗaya can mun samu labari yanzu an gan shi a daji na yana rabaran ɗin garin. Shi ma wani mutum da ya shaida lamarin ya bayyana yadda ya ji wannan mummunan harin. Ya ce 'yan bindiga sun shigo ƙauyen inda suka riƙa kashe mutane ba ji ba gani tare da ƙona gidaje da dukiyoyi, in ji shi. Ya ce babu jami'an tsaro a ƙauyen, don haka ne ya yi kira ga gwamnati da ta kai musu ɗauki saboda ba su san halin da mutane da aka sace ke ciki ba a yanzu haka. Ya ce muna so gwamnati ta taimake mu. A baya mukan ji labarin wannan matsala a wasu wurare, amma a yanzu tana faruwa a ƙauyukanmu, kamar yadda ya bayyana yayin da yake tsaye kusa da gawarwakin mutanen da aka kashe. Mutumin ya ci gaba da cewa maharan kan fitar da su daga gidajensu. Ya ce muna mutuwa kamar kaji. Anya ko gwamnati ta damu da mu? Anya ko gwamnati ta san da mu? Anya ko gwamnati tana son ta iya kare rayukanmu? Anya ko gwamnati ta tanadi abin da za ta faɗa wa Ubangiji? Gwamnati na ji da ganin abin da ke faruwa, amma ba abin da take a kai. Mu me za mu iya yi a matsayinmu na talakawa? Kamar yadda ya ci gaba da cewa kenan. Ya ce a ƙauyen aka haife su, sannan suka taso a ƙauye, sannan kuma a cikin garin suka taso, amma yanzu sun zama tamkar 'yan gudun hijira su da garinsu. Sai dai kuma wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja SP Wasiu Abiodun ya fitar ta ce jami'an su sun samu kiran waya da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar Asabar 3 ga watan Janairun shekara ta 2026, inda aka shaida musu cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da ke ayyukansu a dajin Kainji sun afkawa kasuwar ƙauyen na Kasuwan Daji da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sanarwar 'yan sandan ta ce yanzu a ƙarfe 8 na safiyar ranar Lahadi 4 ga watan 1 Na wannan sabuwar shekara da muke ciki, tawagar jami'an tsaro ta isa wajen kuma ta tabbatar da cewa an kashe mutane fiye da mutum 30 a yayin harin, an kuma yi garkuwa da wasu da dama. Sai dai kuma bayanan da gidan jaridar BBC ta tattara, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton ta tattara daga wasu mutanen yankin, na cewa mutanen da aka kashe sun zarce yadda rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar. Akwai kuma wasu mutanen da suka mutu cikin gidaje da kuma cikin daji waɗanda har yanzu ba tantance yawansu ba, in ji ɗan jaridar da BBC ta zanta da shi, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Ya bayyana kan cewa iya wa'innan su ne fa mutanen da aka yanka, banda fa waɗanda ma ba a san inda suke ba, banda kuma waɗanda suke a cikin gida an yayyanka su ba haɗa gawakinsu an ƙirga ba. Mazaunan yankin sun ce 'yan bindigar sun afkawa ƙauyen Kasuwan Daji ne akan babura da goyon bibbiyu ɗauke da muggan bindigu da sauran manyan makamai, kuma tun daga yammacin Asabar da suka aikata ɓarnar har zuwa Ladi da safe babu wani jami'in tsaro ko na gwamnati da ya ziyarci wannan yankin. Su karan kansu 'yan bijilantun wannan yankin abin ya fi ƙarfin su, sun gaza zuwa. SP Wasu Abilan ya ce gamayyar jami'an tsaro na bin sahu domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. Wannan al'amari dai, masu sauraro, wannan lamarin ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan ba ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Dole masu sauraro sai fa mutane sun san yadda za su yi da rayukansu. Dole mutane sai sun san yadda za su yi su kare rayukansu, ko kuma su san wani irin shugabanni ya dace su zaɓa. Tunda yanzu dai gaba ɗaya bai fi shekara ɗaya da 'yan satuttuka zuwa watanni bai rage a sake sabon zaɓe. Kamata al'umma su hankalta su san wani irin shugabanni za su zaɓa wanda za su mai da rayukansu tamkar rayukan iyalansu, ba waɗanda za su mai da rayukansu tamkar rayukan abubuwan da aka mai da su kawai ba su da wani amfani sai lokacin zaɓe ba.